نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babban malaminmu da ya sauka daga Fadila Sheikh daga wannan mumbari, Allah ya ƙara wa rayuwarsa tsayi da albarka. Gwalagwalan bayanai da ya mana akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa sakamakonsa shine gidan aljanna. Malaman mu irin su Malam Jamil da makamantansu ga sunan dai bujumayen malamai, Allah ya biya su da gidan aljanna. Yana da daɗi a rai ƙwarai da gaske kaga ijtima, wata haɗuwa da aka yi akan faɗin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ɗaya daga cikin magabata sun haɗu da Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin jirgin ruwa, sai yake cewa man mata alal Islami was sunna mata alal khair. Sai Imamu Ahmad ya ɗago ya kalle shi, mutumin ya ce wanda ya mutu akan musulunci da sunna ya mutu akan alkhairi. Sai Imamu Ahmad ya ce uskut, yi shiru, ba haka ake ƙarasa zancen ba, sai dai ka ce man mata alal Islami was sunna mata alal khairi kullihi. Ce wanda ya mutu akan musulunci da sunna to ya mutu akan dukkanin wani alkhairi. Imamu Malik Allah ya masa rahama yake cewa as-sunna, ita sunna safinatu Nuh, jirgi ce ta annabi Nuh, man rakibaha naja. Yace duk wanda ya hau jirgin annabi Nuhu ya tsira. Kenan duk wanda ya bi sunnan manzon Allah yayi me? Wa man takhallafa anha gharik. Imamu Malik ya ce duk wanda ya bi sunnan annabi ya dilmiya. Ashe da wancananka da wancananka da wancananka har da su wancananka duk dilmiyayyu ne, batattu ne. Kenan suwaye suke kan tafarki na daidai? Shine wanda manzon Allah ya faɗa a Hajjatul Wada, ya ce ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Wanda yake kan tabarkin da annabi yake kai a ranar Hajjatul Wada, ranar da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wanda yake kan wannan tafarkin shine wanda ya tsira ya rabauta. Shi yasa Ibn Umar Allah ya ƙara masa yadda yake cewa man ibtada'a, Ibn Umar yake cewa duk wanda ya wani aiki ya wuce aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to yana kan bata, in duk garin yana ganin shi yafi kowa shirya to ya bata. Duk wanda ya kirkiri bid'a yake ganin abu ne mai kyau, to ya sani wannan abin nasa baya da kyau, domin baya karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo ya sami Imamu Malik, sai ya ce wa Imamu Malik, ina ci so zan sa ihrami na daga masallacin Annabi. Sai Imam Malik ya ce la taf'al, kar ka aikata haka. Ya ce ka je Zulhulaifa, ka je Zulhulaifa ka saka ihraminka daga nan. Sai ya sake dawa ya ce a ai abin da yasa nake so na ɗau ihrami na, ya ce zan ɗau ihrami na ne daga jikin kabarin Annabi. Sai Imam Malik ya ce masa a'a, kar ka aikata haka. Ya ce ga daga inda Annabi ya ɗau ihrami, bai kamata ka wuce manzon Allah da a aiki ba. In ka wuce annaba aiki ka zama fitinanne, za ka ƙirƙiri wani abu sabo a cikin addini. Da yau mu ne muka faɗi wannan ba Imamu Malik ba, sai a ce ka ji maƙiya annabi ba sa so a je kusa da kabarin annabi. Kullum ɗan bidiya idan yana so ya ma sharra a duniya sai ya ce kai maƙiyin annabi ne. Allah ya isa. Ban ji kun ce Allah ya isa ba. Saboda duk wanda ya ce ma maƙiyin annabi, ina yake so ya kai ka?
To kuma a zahirin aiki su ne maƙiya manzan Allah. Kuma muna da hujja. Tsakanin wanda ya bi annabi da wanda ya saba wa annabi, wane ne masoyin annabi? To wane ne wanda ya bi annabi, wanda ya kirkira addininsa sabo ko wanda ya bi addinin manzan Allah? Laqad kana lakum fi rasulillahi ne uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. Kenan wanda ya kokayi annabi ya ce annabi shine madubinsa, wannan shine masoyin wa? To wannan duk wanda ya bi annabi shine ya tsira. Manzo Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabban annabi suna buɗe baki suka tambayi annabi, qila wa man ya'ba ya rasulullah? Ya rasulullah, wane ne wanda zai ki? Sai annabi ya ce man ata'ani, man ata'ani wa man asani. To su waye suke wa manzon Allah da'a? Ahlus sunna. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Su wane ne masu yi wa annabi biyayya? Sha'a man sha'a wa aba man aba. Su waye suka saba annabi? Wanda suka kirkira addini bayan annabi. Jama'a ga wani tahaddi. Wai Qur'ani ya san wani addini Tijjaniya? Ban ji kun yi magana ba. Ya san Kadiriya? Ya san Kashabandiya? Ya san Naƙashabandiya? Ya san Arusiya? Wannan sunayen daƙiƙai ne wanda ba su san komai ba. Amma inda dina me? Inda Allahil Islam. Magana ta fito ko ba ta fito ba? Annabi ya ce alaikum bi sunnati. Me za ku yi riko kenan? Sunnar manzon Allah. Kenan duk wani addini da aka sa sunan wani mutum ba musulunci ba ne. Dan annabi da kansa duk duniya idan ka ɗauke manzon Allah a wannan al'umma wa yafi kowa falala? Sayyidina wa? Amma akwai wani addini Abubakariya, akwai Umariya, akwai Usman, akwai Aliyu. Duk waɗannan sahabban ba su ware bayan mutuwar annabi tare da falalarsu sun ce to a zo a yi ɗariƙa mai sunansu ba. Sai wani zamani sai wani ya zo ya ce a yi ɗariƙa mai sunansa. To ba a yi masa biyayya kowaye. Nahnu bari'un min tariqati Tijani wa min tariqati Jilani wa min tariqati shaitani. Duk ɗariƙar wani mutum ba ruwanmu da ita, ta manzan Allah za mu bi. Wa aka aiko mana? Wa ma arsalnaka illa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Wa ake magana anan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Allah ce in tuti'uhu tahtadu. In kuka yi manzan Allah biyayya kun yi me? In tuti'uhu madha? To Allah ya manta da shehin nan ne, amma sai ce annabi shi kadai. Sai ce in tuti'uhu me? Allah bai manta ba, Allah baya mantuwa. Mu koma Qur'ani, la yadullu rabbi wala, amma sai ce in kuka yi wa manzan Allah biyayya kun shirya a wannan ayar. A wata ayar ma cewa wai yayi wa man yuti'ir rasula faqadi, wa man yuti'ir rasula faqadi, nan ma ya manta da shi ne. Amma ba Allah ya sani kenan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya rantse da garin su ya ce la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillum. Allah fa ya rantse da garin annabi, ko ya rantse da Kaulaha, ko ya rantse da Sadagal, ko ya rantse da Tijan. Kenan garin sa annabi ma yafi garin babana da babanka da shehina da shehina da shehinka da kakanka da kakana da duk wanda kake ji da shi, garin sa annabi yafi garin uwarsa. To wanda garin su yafi garin ku kenan shi din yafi me? Yafi kowa. La umrik, Allah ya ce na rantse da rayuwarka ya kai annabi Muhammad. Allah ya rantse da rayuwar shehi, da rayuwar waye rantse? To kenan wane ne a gaba? Abdullahi dan Abbas ya ce ma khalaqa Allah wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan akrama ala Allah min Muhammad. Abdullahi dan Abbas ya ce Allah bai halitta ba, bai tsururuta ba, bai samar ba, bai fitar ba wata rai wacce ta kai manzon Allah daraja a gurin Allah. Duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah. Laisa lana agla min annabi. Wallahi ba mu da mai tsada sama da manzon Allah. Daka duk wanda ya bi annabi ya tsira.
Wanda ya bi wanda ba annabi ba ya taɓe. Kai, wai in kana da hankali, wa zai raba ni da ɗawisu sannan ya bani jaɓa na murna? Annabi menene? Duk ragowar nan ya sunansu? Shikenan kun ba da amsa, kuma yau kun yi turnuku. Yau raddin ba ni kaɗai nake ba, dukanmu muka yi. Ina ba ta an gane. Annabi ne zuma, duk wanda ka taɓa gishiri ne. Mun yadda ko ba mu yadda ba? Annabi ne zuma, duk wanda ka riƙe ka riƙe kanwa. Munafuka uwar gami, in ta yawa ma ta bata girki. Amma annabi fa, duk ta inda ka riƙe annabi ka tsira. In ka sha zuma ta ma maganin ciwon me? Annabi fa ana jika gashin kansa a wanki a warke, ya tabbata hadisi ingantacce. Idan sahabbai suna ciwon ciki, gashin annabi ake ɗaukowa a jika musu shashashi warke. Dalla idan kana da wani shehi a nan garin Godiya, ka je ya yanko ma gashin ka ɗan jika ka sha ka gani, a asibitin Kuroda zaka kwana wallahi. Amma annabi yawunsa tsarki, hannunsa tsarki, idansa tsarki, babu inda Allah bai yaba ba a jikin annabi. Yace ma zagal basar wa ma, ya ce ma kazabal fuadu ma, wan najmi iza hawa, ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil in huwa illa wahyun allamahu zu quwwatin. To kama dawo daga baya, malamin annabi wasu malaman tafsiri suka ce shine Allah. Aka ce a kawo Qur'ani. Ar-Rahman, Ar-Rahman khalaqal allamahul annabi Muhammad suka ce wasu malamai suka ce shi ake nufi a nan. Ar-Rahman shine Allah, allama me Qur'an, shi ya sanar da Qur'ani. Waye sanar? Suka ce shine annabi Muhammad. Khalaqal insan allamahu al-bayan. To wanda malamin sa shine Allah, to kana da wanda zaka riƙe sama da shi? To wai tsabar jahilci fa mutanen nan sai suka zo, idan za a faɗi ma yanzu ba su, ka san ka'ida ma ko sunan annabi in za a faɗi ba a kira, amma su sai suka ce a kirawo sunansu. Sai kaga tsoho zai faɗi sai ce Inyas. Kaga shine da'ufa talibu. In zaka faɗuwa zaka kira, saboda faɗuwa mai ce masifa ce. Ina ayar da ta nuna Allah zaka koma gare shi in zaka faɗi? Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun alladhina idha asabatuhum qalu me qalu inna tijjani wa inna inyasi. Me zaka ce? Inyasi no, Inyasi no, Inyasi no, Tijjani, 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 Allahu yes. Daka ka gane wanda ita ce aqida sahihiya. Duk duniya ba wanda zai iya taimakon ka in ba Allah ba. Jagoran kuma da yafi kowa shine annabuwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annaba ma sun sallama masa. Da haka mi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa Imam Malik yake cewa man iftada fil islam bid'atan yaraha hasana, ya ce wanda ya kirkiri bid'a a musulunci yake ganin ya kirkira abu mai kyau, ya ce faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Yace ba kowa yake tuhuma ba, ba kowa yake zargi ba, ba kowa yake ganin yayi ha'inci ba sai Annabi Muhammad. An yi barna ko ba ai ba? Mu fa 'yan malikiya ne, ga abin da Imam Malik ya faɗa. Yace duk wanda ya kirkiri bid'a yake ganin ya zo da abu mai kyau, ya ce annabi yake tuhuma ya ha'inci Allah da ya halicce shi. Amma sahabbai suka ba annabi shaidar bai ha'inci ba a hajjatul wada. Yace ku gaya mun na isar, suka ce ka isar, sai ya ce Allahumma shahad. Annabi ya daga dan yatsansa ya nuna sama, alama da Allah yana ina kenan. Amma har yanzu da yake dan dariƙa kadangare ne cewa yake Allah yana can, Allah yana can, yana nan baya, yana ƙasan mumbarin nan. In banda kai da kiki ne ya Allah zai zama a nan? Ka san damo ma ya san Allah yana sama, amma dan dariƙa bai sani ba.
In baka yadda baka je ka karanta Ashifa ta Alqadi Iyad. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana yi mutane wa'azi, yana faɗakarwa, sai wani ɗan farauta kafiri da bai imani ba, irin yadda yau muke samun challenging, kawai yana zuwa ya zo ya ga taron nan, ya ce liman hazal jama'a, ya ce wannan jama'ar wa ta taru take saurara? Sai wani ya ce li hazal rajul alladhi yaz'umu annahu nabi, suna sauraron wannan mutumin da yake raya cewa shi annabi ne. Fashaqqa an-nas hatta jaa ila an-nabi. Wannan balaraban kauye dan farauta, damo ya je ya samo a daji ya yanka daman, ya taho da daman ya mutu. Sai ya tsaga mutane ya zo gaban annabi ya tsaya. Sai ce majtama'un nisa fi lahzatin illa akdhab mink. Yace mata ba su taba yin taro ba sai sun ce baka da gaskiya, makaryaci ne kai. Yace laula an aqatuluka aqatal, ba dan in kashe ka yanzu ina tsoron in murƙushe ka yanzu in kashe ba, kakkarba ne dan farauta. Yace yusammani al-araba ajulan, Laraba su samun mai gaggawa. Yace wallahi da yanzu zan kashe ka. Saboda kiyayya ya gama cikarsa da batsewarsa. Amma da yake annabi annabin rahama ne, sai ce afala tu'min awala tu'min, ina ma dai kai wannan gaudan balarabe zaka musulunta. Saboda sanyin hali irin na manzon Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan kalmar, sai ya ji haushi, ran sai ya ɓaci. In zo in takale ka da faɗa, amma wai tallan ma addini kake mun? Sai annabi ya gaya masa abu ɗaya, ina ma za ka musulunta? Sai ya ce lan u'minu bika, ya ce ba zan taɓa imani da kai ba hatta yu'minu bika hadha dabbul mayyit. Ya ce sai in wannan daman nan matacce da na ɗauko daga daji na yanka shi zai imani da kai, nima in zai yi nima zan yi. Kaga irin abin da Qur'ani ya ce hatta yalijal jamal fi sammil khiyat, sai in me raƙumi zai bi ta ƙofar allura. Shi a nasa tunanin kenan. Sai annabi ya kalle shi ya mamaki ya murmushi, ya ce idan wannan damo ya yi imani da ni, ya tabbatar ma ni annabin Allah ne, za ka yi imani? Ya ce zan yi, na yi alkawari. Su kuma Laraba ba sa saba alkawari tun a jahiliya. Sai annabi ya ce to an gama zance. Annabi ya juyo kalli wannan mataccen daman, ya ce ya dabbu, ya kai wannan damo. Nan take wannan daman fataharraka ra'sahu, ya girgiza ya tumbatsa, ya kalli annabi ya ce labbaika wa sa'adaika ya rasulullah. Malamai suka ce bilisanin arabiyyun mubin, da yaren larabci yayi magana, ba ƙauyen balaraban nan ɗan farauta yana ji. Ya ce kai, to bari ku ji inda za ku san annabi ƙarshe ne. Bai tambayi kansa ba tukunna, sai fara tambayar ubangijinsa. Ya ce ya rabbu man rabbuk, ya kai da mawaye Ubangijinka? Daman ne yana daga kai da larabci, ya ce allazi fis sama'i arshuhu. Kaga na gaya ma dan bid'a kunkuru ne ko? Dan bid'a menene? Kunkuru ne wallahi. Wai damo ma ya san Allah yana ina, amma shi har yanzu rigima da ake da shi wai Allah yana ko ina. Yace allazi fis sama'i wa fil ardi qahru wa fil bahri sabilu. Sai ya ce ya dabbu wa man ana, ya kai damo ni kuma waye? Sai daman ne ya ce anta rasula rabbal alamin. To dan Allah damo ma ya ba annabi sak, bare ni ko kai? Ai sunna sak, bid'a ne. Sunna bid'a.
Allahu akbar.
Yan uwa masu daraja, mu riƙe aqidar mu, mi mata ruƙon nan da annabi ya faɗa cewa addu alaiha bin nawajis. Kar mi wasa da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan auren da aka yi sunnan waye? To annabi ya ce famar ragiba an sunnati falaisa, ya ce duk wanda baya son sunnar aure da sunnar aure, annabi ya ce baya tare da ni. Kenan aure abin so ne. Annabi ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Yace ya ku dandazon samari, wanda yake da iko yayi aure. Annabi yana kwaɗaitar da samari su aure.
Akwai sahabin da ya aure yana shekara 13, yana 14 kuma ya aure ya haifi ɗa. Suna yin aure da wuri. Mu'az bin Jabal ya zo zai rasu fi ri'ani shababi, lokacin yana ɗanyen samartaka, yake gaya wani ya ce wallahi law lam yabqa min al-umri illa laylatan wahida, ya ce da a ce abin da ya rage min kwana ɗaya ne a duniya, ya ce wallahi sai na yi aure, domin ina jin kunyar Allah na haɗu da shi ba ni da aure. Abdullahi bin Abbas yana tara ‘ya'yansa ya ce ya abana'i man arada nikaha minkum ana ankahatikum, ya ce ya ku ‘ya'yana, wanda yake son aure a cikinku ya gaya min ni zan aurar da shi. Sai ce fa innal mar'a, domin ɗan adam idan zana, idan yayi zina Allah yana zare albarka daga goshinsa. Ashe wace hanya ce da mutum zai kare kansa daga aikata alfasha shine hanyar mai aure, domin mazinaci ɗan ta'adda ne. Allah ya ce qad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim wallazina hum anil lagwi wallazina hum lizzakati wallazina hum lifurujihim illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum. To mu zo wanda ya bullo bayan gida ya ji na waye, faman ibtaga wara zalika fa ulaika fa ulaika. Allah ya ce duk wanda ya je zina wa'annan su ake cewa 'yan ta'adda masu ƙetare iyakar Ubangiji. Ashe aure ne zai sa ka katange kanka baka fada cikin halaka da saban Allah ba. Ina ba ta fahimci wannan. Aure sunnar Manzon Allah ne. Da haka yana da kyau ahli sunna kafin ya aure ya san menene hukunce-hukuncen da suka shaɓa aure, tun daga kan zance. Kar mu dinga cewa kullum mu ahli sunna ne, amma a wajen auren mu kuma mun saba. Sai mu je mu ta aikata bidiyoyi, auren ya zo ya ki daɗi. Kai har zuwa zance fa malamai sun tattauna, dan Imamu Maliku ma yana ganin idan za a je zance to a nemi wani gurshi keken ƙato a haɗa budurwar da ita daga gidansu su tafi zancen. To find a big security kenan. Idan ya zo zai ɗan yi wani abu na munafunci, kaga akwai ƙaton yayanta na kayya haka, ko ba ka ba ne, sai ya rusa mai baki wallahi. A wani kaulin Imamu Malik ya ce a'a, a nemi wata budurwa, wata tsohuwa kakarta mai wayo, in za ta je zance a tafi tare. Aka ce hikima shine ita wannan kakar idan ɗan ƙarya ne yana fara ƙarya, da ya tafi za ta ce kake auri wannan maƙaryaci ne, ba riƙe ki zai ba, saboda tsohuwa ta gajiya me ta ga yau. Imam Malik ya ce a tafi da ita zance. Ka fahimta? Amma yanzu saboda maguzanci, wai idan yarinya ta zo zance sai a ce to tafi, ta je sauro, kuma da daddare saurayin zai je zance, sai a ce in kin gama ki rufo ƙofa. Suna shi kuma sun shiga gida suna bacci, shi kuma an bata da sauro, daga ita shi sai mala'ika Jibrilu. In an samu barna sai kuma a ce wai ta ina ta faru, gashi kai ka kulle su a ƙofa, kai ka haifar da barnar. Daka idan zai zo zance ya tawo ƙarfe 4, ya yi sallar la'asar, rana ta ɗan fara sanyi, duk inda ƙarfe 5 ta yi, kai yayi yawa ma, zance ba a musulunci bai kamata ya wuce minti 15 ba. Dan duk abin da za a ɗaura a haka ƙarya za a yi. In ma za a yi sunnar da gaske ya taho da Akhdari ko Ishmawi ko Izziya ko Risala, buɗe in karanta miki. Wai wani ustazu ne jahili ya auro 'yar islamiyya. Daren farko gari ya waye, ana sakowa daga gado sai ta ɗauko Akhdari ta ce mijina dama a islamiyya mun fi rabin littafin nan mun zo daidai nan, don Allah ƙara mun. Ai ba sai ya zumburi baki ya miƙe tsaye ya ce amma baki da mutunci, ke yanzu duk karatun da kuke a islamiyya. Ya ce ina kike so a ƙara miki, ta nuna, ya kalli gurin, ya ƙura masa ido, ya gane nambar, ya ƙara kalla, ya haddace gurin. Ya ce amma Allah kin ban mamaki, a ce hakkin manta ni kin ma ɓatar rai. Kawai sai ya ja rigar sai ya fita. Ashe borin kunya ne. Yana zuwa wajen abokinsa ustazu, da abokanansa ya ce yau wajen ustazu zan ne zan hara. Ya ce ustazu yau fa ba kanta. Ya aka? Ya ce wallahi wanta ce ta ce wai in mata ƙari. Ya ce kuma ka san ni ba labari. A ya ce akwai wani littafi ban san sunansa ba, amma dai tunda kana da littattafai mu shiga ɗakin ka zan gane. A ɗauko wannan littafin, ya ce ba shi ba.
A bankaɗa wannan ba shi ba, ya gumi, ya haɗa gumi can sai aka hango shi, ya sufa, ya damƙe littafin, ya ce wannan ne, ya ce wannan ne, ya buɗe, ya buɗe, ya ce daidai nan gurin ta ce in ƙara mata. Ya ce yanzu yanda za a yi gaya min. Aka biya masa gurin, aka nanata masa, ya yi muraja'a, ya niƙa, ya ce ɗan ƙara min gaba. Aka ƙara mai gaba, ya riƙa, ya yi, ya ɗan yi jotin, ya gyara, ya haddace, ya koma, ya yi har yamma bai dawo gida ba. Aikinsa kawai yana ta muraja'a. Yana shigowa gida, amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida? Ta ce a na yi laifi, kai da na ce ka ƙara min guri kaza ka ce da Allah ai amarya ke ce da abin haushi, ni ina ganin kullum kina hanyar islamiyya har ke ce kin manta a daɗa miki, amma aikin san amarya ba ɗauko da Allah, ɗauko a ƙara miki, ɗauko a ƙara miki. Ana ɗauko littafi ya ce to buɗe da Allah, mutumin naka ya haddace gurin ma, ja bakin, ja bakin, ja bakin. Tana jawowa wal qiyama la ce da tsewa da munta. Ina ba ta gane farjin farilla ne, je ki gaba, je ki, je ki. Mutumin naka hadda sharhi, hadda bayani da tafsiri. Tun daga ranar suka ce sai ya zama ustazu, ba fashin makaranta. An ce sanadiyar zaman sa malami kenan. Kaga aure ya zame masa me alkhairi. Dakato kafin a zo nan je karanta Adabuz Zifaf na Albani, ka sanya ma ake zama da mace. In amarya ta zo menene hukuncin da yake kanta, wace addu'a za ka yi ranar farko, wane raka'o'i ake yi, me matsayin raka'o'in, wace addu'a ake yi yayin shiga mayafi. A san hukuncin auren kafin yin auren. Galibi ana gina aure da yawa wallahi akan jahilci. Na rantse muku da Allah mun sami yarinyar da ta haifi 'ya'ya shida amma bata sanya ake wankan janaba ba. To kaga akwai matsala. Shi sa lokacin zaka ga an haifi wani ɗa ya addabi unguwa gaba ɗaya, shi ba shedan ba, shi ba biri ba, shi ba aljani ba, shi ba original mutum ba, ka rasa muzabzabi na kawai. In ya shato wata tsiyar ka rasa wai shi wannan ɗan gidan waye. To saboda me? Iyayensa sun cuce shi tun a hanyar saduwa ba su addu'ar sunna ba. Annabi ya ce kuma idan aka zo saduwa ba a yi wannan addu'ar ba, tare da shaidan ake yin wannan mu'amalar. Kaga ashe muna buƙatar komawa makaranta da nutsuwa da fahimtar menene ma auren. Sai abu na biyu, janibin kula da soyayya. Da yawa gidaje yanzu ana baƙin cikin cewa mazaje ba sa ba wa matansu soyayya. Ita kuma wannan soyayyar da kake gani annabi ya ba wa iyalansa. Kar ka manta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har tsere yake yi da Nana Aisha. Ya fito a irga a ce kaji wani ya ce ƙwarai. Kaga ina ga shi ma ya ɗana tseren kenan. Da haka abin da yake akwai, annabi zai zo ta tsaya ta tsaya, wahid, isnain, salasa, a ruga da gudu. Akwai sanda da aka yi tseren ta tsere wa annabi, ta je wani guri ta riƙe sanda ta tsaya tana mai dariya. Sai annabi ya ƙyale ta. Da aure ya daɗi aka shekara ɗaya, ta yi ƙiba, ta yi kumari, ta manta. Sai annabi ya ce zo mu yi tsere. Ana yin tsere, annabi ya tsere mata, ya je inda ta tsaya ta tsaya, shi ma sai ya tsaya. Sai ya ce hadhihi bitilka, na rama wannan da wancan tsere da kika guje min. To yau zaka ga mutum wallahi baya bawa iyali soyayya, baya ba su lokaci. Annabi yana riƙe kafaɗan Nana Aisha ya riko ta, kai Nana Aisha tana taka cinyar annabi, ta hau kan kafaɗar sanan ta zauna, ta ce yi ɗage, yayi ɗage, har wuyanta ya loko katanga, masu wucewa suna hangota. Ta ce ba wani abu yasa nake haka ba, don su san irin yanda annabi yake so na. Kaga yanzu matarka ta ce ɗora na a wuya, sai ke ni sa'an wasan ki ne, ni zaki sai ɗora, ko ba ka ba ne ba? In ta kama ka goya ta ba za ka goya ta ba, ko ba ka ba ne? To yau na raini kuma za ka ce ba sa'a ka bace, sa'a na nawa kuma ta girme kama da ɗan kaɗan. Ina ba ta fahimci wannan. Da haka mu bawa matan mu kulawa da soyayya. Soyayya tana riƙe aure.
Wallahi da yawan mu yanzu mun tashi daga tsarin ba mace soyayya. Wani ba idan ya shigo gida da ya tarar da wani dan kwanan shan ruwa sai ya dake shi kararraran, wai ita ce sallamarsa. Mun fa shigo, gani nan mun shigo. Me haka? Sai ka ce da kiki. In ka shigo gida malam, ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka yadda shedan tun a waje. Ta ce wa alaikumus salam ya habibi, ya zauji, ya qurratu aini. Ka ziga ta, ta ziga ka. Shi yasa ma aka a hadisi ya halatta miji ya matarsa ƙarya, mace ma ta yi mijinta ƙarya, miji ma ya matarsa ƙarya, ya halatta. Kawai wata ranka ce ni fa duk unguwarmu na fi kowa ƙarfi, kuma ƙarya kake, ka fi kowa ragwanta. Dan ka ziga kanka, ina ba ta fahimci wannan. Ka fita ka ɗauke ta ku ɗan tafi lambu, ku zagaya, ku ɗan ga shuke-shuke. Yanzu kamar ku a nan ba ku da matsala. In gona ta fito masara ta yi kyau, ka ɗauke ta ku tafi a mashin, ku kulle mashin ɗin saboda ɓarayin mashin, ka kulle shi da kyau. Sai ku shiga cikin masara, ka ce kin ga masara akwai ayar Allah. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kaga ga ustazanci ga soyayya. Ka nuna mata, ka ce wannan masarar da kike gani da fa ƙwaya ɗaya ce, yau kin ga abin da ta zama. Ayar Qur'ani ta ambaci wannan. Za ta ji daɗi, mijinta wayayye ne. Ka kalli gashin masara, sai ka kalli gashin kanta. Idan ka shafa gashin masarar nan, ka ce dan shafa ki ji, yana da santsi. Ce to Allah ina gaya miki santsi gashin ki wallahi yafi wannan santsi, kuma ƙarya kake yi. Amma ka ce yafi, ka ziga ta, za ta ji daɗi ko ba ta ji ba? Duk ranar da ta ga masara da wannan gashin sai ta tuno ka. Kaga iya garin ku ka samu abin da zaka soyayyar ku. Wata ran ka ɗauke ta ku zagaya gari. Annabi yana tafiya da Nana Aisha ya ce kin ga wannan watan kaza ne kaza ne, wannan tauraron kaza kaza ne, kin ga Ka'aba ba dan mutanen ki ba sai na rushe na gyara ginin ta. Ka tattauna da iyali. Amma wani bai ɗauki matarsa a komai ba, tamkar baiwa, tamkar wata banza haka yake mu'amalantar ta. Ko gwaninta ta yi masa zai iya ci mata mutunci. Yanzu akwai wanda idan matarsa ta ɗauko kofin tangaran, ango a kula da kyau, ta ɗauko kofin tangaran ta kama ruwa, sai kofin ya zame ya faɗi, sai yanke mata ɗan yatsan ƙafa. Sai gaji wani ya ce kaga ko matar Bahaushe kenan jaka. Da Allah ba haka muke yi ba. In kana neman ƴar iska mai cin banza, kawai ka nemi matar Bahaushe. Ruwa za ki kawo min yanzu sai da kika zo kika tarwatsa min kofi a gabana. Allah dai an yi asara. Ya za ta ji daɗi? Ka kyauta? Ya yi kamata kai. Ta ɗauko wannan ruwa ta kawo maka, ya subuce ya yanke mata ɗan yatsa. To farkon abin da za ka yi, ɗan yatsan ƙafar za ka fara kamawa, ka goge jinin. Idan da ɗan first aid, ka sa bandage da ID wannan spirit, ka wanke, ka rufe mata ƙafar, ka tsai da jinin. Sai ka kalle ta kawai, sai ka saka hawaye. Wata ƙwalla mai ɗumi ta gararo a kuratinka. Ce wallahi wato kunya nake ji, kin zo za ki kawo min ruwa, yanzu hakkin yanke jininki ya fita, ni ban san ya zan yi yanzu iya biyan ki wannan damuwar ba, amma dai a mazaunina na ɗan adam mai rauni zan kamanta. Yau ki zaɓi duk garin nan irin kalar kazar da kike so ki ci, wacce kika san za ta mai da jinin nan, wallahi sai na siyo miki. Amma baka sani ba a soyayya da talauci dan ba ta daɗi, sai da kuɗi. Ko ba gaskiya na faɗa ba? Na faɗi daidai? Duk wanda bai da kuɗi wallahi sai dai ya jarraba, ya ɗaya ɗan gagara dai gwargwadon yadda za ka iya. Kaga an baka da kuɗin ka za ka ce an fitan siyo miki ɗan ya gashashshiyar masarar nan ta wajen Bala. To abin da yake akwai, sai ka ce zan siya miki, sannan kuma wannan kofin naki da kika yi asara zan siya miki guda 12. Sannan da kin san yanda na ji zafi a raina, wallahi ƙwara a ce ni na yanke da ke kika yanke. Ke ba fa ina nufin ki yanke ba a iya wannan ɗan yatsan, ni ƙwara in yanke a yan yatsuna duka. Ƙarya ba kake yi a ranka. Kawai kana faɗa ne dai ta san ka tausaya mata. Ce wallahi ƙwara in yanke. To ba komai, ki yi haƙuri. Sai ka ɗauke ta, sai ka maida ita gefe ta zauna, sai ka share gurin, ka cika wa'yancan alƙawuran. Dan Allah in an ce ta nuna sahabi ba za ta nuna ka ba? Amma wallahi wani in aka ce wa matarsa dan Allah nuna Fir'auna, wallahi in ta faki ido Ta ce zo mi gaba. Wallahi in ta raɗa mijinta za ta ce wane shine Fir'auna. Ko ba ka ba ne? Baka ji wata mata ta ce zauji lahamu jamalin gas ala jabalin war la saminin fayuntaqal wala sanin fayuntaqa. Ta ce mijina nama ne mai tsauri mai wahala, an ɗora shi akan dutse, dutsen yana da wahalar hawa, naman ma baya da kiba, ba mai kauri ba ne, ballantana mai damuwa ya ce sai ya je ya hau. Malamai suka ce tana nufin mijinta mai tsatsauran mu'amala ne. Wata tana zuwa ta ce zauji in akala alaffa wa in ishtaraba ishtaffa wa la yulaj albasl ya'lam alkaf. Ta ce mijina yana dawowa gida da ya tarar da tukunyar abinci duk yawanta sai ya ɗauke ta, sai ya koma gefe sai ya cinye duka. Shine in akala alaffa duka zai cinye. Wa in ishtaraba ishtaf, idan ya tarar da kunu daro guda ƙwarya guda ba zai kula kowa ba sai ya shanye duka. Ta ce daga nan in taja'a sai ya samu guri sai ya kwanta sai mun shari, ba ruwansa da ke. Akwai wacce za ta so irin wannan mijin? Wata ce zauji ayaya'u tabbaqa'u ko kuma gayaya'u kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullun laki. Tace mijina mugu ne. Wasu malamai suka ce miji, tace mijina ba ma yi da ƙarfi wajen mu'amalar aure. Ce in aka wayi gari shajjaki sai ya rotsa miki kai, aw fallaki ko ya miki targade ko ya karya ki, au jama'a kullun laki ko ya ji miki ciwo ya miki targade ya karya ki gaba ɗaya, kuma ba abin da ya shafe shi gaba. Akwai wacce za ta so ta auri wannan mijin? Wata ce zauji la abuthu kabara in azkuruhu azkuru ujrahu wa bujra. Tace kun ga mijina ba ma sai na baku labarin sa ba, in zan baku labarin sa sai na ambaci kwansa da kwarkwatarsa, ƙarshen mara mutunci ne. Wata ma cewa ta yi zauji in antiq utallaq in askut u'allaq. Tace wallahi in dai ne magana akan sa sai ya sake ni, kwara ma in ja baki na in shiru. Tace in na shiru kuma matsayina tamkar mara miji ce a gidansa, dan ba abin da yake min na kulawa. Akwai wacce za ta so wannan mijin? Amma wata cewa ce zauji masu masu arnab war rihu rihu zarnab. Tace mijina in ka taba shi kamar ka taba jikin damo, ƙanshinsa kuma kamar turaren ciyawar zarnab da tafi kowace ciyawa ƙanshi. Wannan ta yabi miji ko bata yabi miji ba? Ƴan uwa, saboda gaggawa da malamai kuma da yawa da za su zo a baya, mu dakata a nan, za mu haɗa wa na karo insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu.